Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Amma duk wanda ya shekara 5 da mace, Anty Lami, idan mutum zai iya ganin mace a hanya ya tunkare ta, ya san sunanta, ya san lambar wayarta, ya san adres ɗin gidansu, ya je ya shiga zuciyarsa har ta yadda ta aure shi, kuma shine kuna haɗa shimfiɗa za ka kasa canja mata ɗabi'u. Idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu, mai yiwuwa abin da ɓarawon ya yar ya iba. Saboda haka kada maza su ɗauka wuƙar gindi ce ta zagi, ta aibata matansu. A'a, wallahi idan ɗan an ce the family and the garden is a display picture of the owner. Da lambu, Anty Lami, mu ɗauka ma har gida da iyalanka, hotonka yake bayarwa. Yanzu duk wanda ya zo gidanki ya ga fo a kan gado, Anty Lami, kan a zagi kowa, fo za a zaga ko mai gidan? Ko ɗan banza ya san ɗan ƙwarai. Wanda ya shigo gida tun daga ƙofar gida ya nemi tsakuwa ya rasa a kan tayil ɗin, ɗas ɗas an ɗan sa turaren wuta, wallahi ko shaiɗan ne sai ya ji daɗi. Ko ba zai faɗa ba ku sai ya ji. To saboda haka ko gyara ya sani, ko ɓata ya sani. Idan ka ɗauka kai rayuwarka neman abinci ce, to wallahi azimu da kai da dabba baka da mafita. Spending time on your family is quite better than spending money on them. Wallahi ka nemo a ido ake tsawuriya, ka nemi lokuta na saita iyalanka. Anty Lami, wallahi ya fi ka ɓatar da lokacinka gurin nemo musu kuɗi. Nawa ne masu kuɗin? Ɗazun nan muke magana da wani wanda Allah ya rufa asiri, nake tsokanarsa domin na ji amsa. Na ce ni da kai muna rayuwa ce mabambanta, baka fi ni komai ba. Ba na raina maka dukiya, na ce amma baka fi ni komai ba tun da kai mai son zance ne. Na ce mi wani misali, na ce ka je gidanka da za ka samu a musu wannan tambayar, kai bari ma kakkai tambayar, kai ka amsa tambayar da kanka. Na ce ka tambaye su da ka talauce ka zauna da su lafiya, da ka mutu kuɗin suna nan, wanne suka fi so? Na ce wallahi za su fi zaɓar ka mutu ka bar kuɗin.
Wai.
Da ka talauce ka ci gaba da rayuwa da su. Za su fi damuwa ka bar rayuwa da su ka bar musu kuɗin. Sun fi son kuɗinka da kai. To ashe kuɗin da muke nemowar, Anty Lami, shirme ne in ba mu tsaya mun gina alaƙa da iyalanmu ba. Wajibin da yake kanmu wanda shi zai taimake mu a duniya, shi zai taimake mu ranar gobe kiyama, shine batar da lokutan mu gurin gina kyakkyawar alaƙa da iyalan namu. Saboda haka kada mu ɗauki wannan hujjoji wai, Anty Lami, na aibatawa mata, na cin zarafinsu, na waro rediyo wai su ji gazawarsu da kasawarsu. Wallahi duk gazawar taku ce ku biyu. Wallahi in matarka bata zama ta gari ba, idan da laifinta da laifinka, me kai a kai? Dan tun da na auri yarinyar nan ta cika musu da yawo, kuma yau shekara 17 tana musu da yawo.
Wai.
Ka kasa gyara mata amma kana zargin iyayenta. Shikenan sai mu dawo abin da ake wa Najeriya ko suna nan wai in Najeriya ta lalace wai sai a ce tura mulkin mallaka ne. Shekara 60 da wani abu da tafiyarsu. Amma har yanzu muna zargin su don mu neman wa za mu jefa a laifi muke. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Daga cikin bitar da za mu yi akwai abubuwa da za mu faɗa na lura. Daga cikin bitar da za mu yi akwai abubuwan da za mu lissafo. Mu lissafo na baya ne akan abubuwan da muka faɗa. Na ɗaya akwai muka ce yana ɗaya daga abubuwan da mace mai hankali ya kamata ta lura da su shine ta kaucewa yawan kishi. Saboda shi yawan kishi wallahi ƙofa ce ta saki. Duk wacce ta tsananta a gurin kishi, na ɗaya dai zuciyarta ba ta zauna lafiya ba, ita ma ba za ta rayu lafiya ba, saboda za ta zo ta yi kishi da banza ma. Akwai wanda ya taɓa ba mu labari, yana zaune sai aka kira wayarsa, Anty Lami, wayar tana yin ringi, kan ya ɗauka matar ta ɗauka.
To fa.
Sai ya rabu da ita, da ya rabu da ita ta gama ɗaukan waya, kin san me? Kawai tana ɗauka ba ma ta ɗau waya ba sai ta buɗe ta yi waya, ta yi message.
Ta zazzagi mai wannan wayar saboda sunan da ta ga an saka cikakkiyar mace, da haka aka yi saving sunan.
To fa. To ta nuna kanta ita.
Cikakkiyar mace aka sa.
Eh.
Da ta yi message ɗin sai aka kuma kiran. Sai aka kira ta, tana yin message ta tura, sai babarta kuma ta yi mata waya ita kuma.
To.
Da ta ɗauka sai ta ce ina wayar ne mijinta. Sai ta ce ga ta nan a hannuna, ai wata tsinanniya ce ta yi min waya. Sai ta ce ni na kira yanzu na ga an mun wani message. Ashe babar matar yake wa kirari da cikakkiyar mace. Saboda ita ta ɗauki ɗawainiyar rayuwarsa, ita ce kamar model ɗinsa.
Ikon Allah.
Ita kuma kawai ganin wannan cikakkiyar mace ya sa ta wannan kishin.
Eh. Kai.
Ta yi wa uwar zagin tsaman nama.
To.
Da ta gaya mata ta ce ai ni na kira shi yanzu aka yi min wani message. Sai ta fara kuka kuma ta ce umma ni nai, ni ce na yo.
Kai, kai, kai.
Saboda haka yawan kishi yana buɗe ƙofar saki. Namiji in kika ja kina yawan ja tun kina faɗa zai ce an yi. Akwai da yawa matan da mijin ya kalle su ya ce sai na aure ta me zaki? Aure ta zan wani ya ce ke neman ta ma nake me zaki? Ki da abin da zaki. Kuma wai sannan sai ta yi tagumi ta sa kuka wai ba wai ya ci mata mutunci. Na ce kin ciwo kanki mutunci. Ai ba magana kin ciwa miki mutunci. Kin ciwo kanki mutunci. Daga cikin na biyu da muka faɗa muka ce yawan zargi. Tsananin kishi da yawan zargi a kauce musu mata, shi kuma yana haifar da ƙiyayya. Wallahi tallahi Anty Lami, ko ɗan da kika haifa ki cika zarginsa duk abin da ya wallahi zai fita daga sha'aninki. Idan mace ce za ta kai lokacin da ƴarki ce za ta ci dala rabu da ita. Ni shi kenan in ma ba abin da zan yi to balantana miji. Yawan zargi yana cire aminci, yana haifar da ƙiyayya. Sannan na uku da muka ce shine shiri. Wajibi ne a shawarwari da nasihohi ki shirya mace in za ki aure za ki bar wata zuriya, wata al'umma, wani yanayi, wata unguwa, wani gurin zama da da shi kika saba. A nan kika taso suka san mutuncinki. Za ki tafi wani guri da baki san kowa ba, mutum ɗaya kika sani, mijin da ya kai ki. Idan kika nutsu kika shirya ‘yar uwa mai albarka, za ki samu soyayya za ta ƙaru. A danginsa za ki wafuci wasu su so ki. Maƙotanki za ki wafuci wasu su so ki. Za ki haifi ‘ya'ya da za su yi miki zallar soyayya. Idan baki shirya ba ki haƙuri ba, soyayyar tasa shi kaɗai ɗin za ta rushe ki dawo gida. Sannan na huɗu aka ce ado ba kwalliya ba. Ki zama mai tsafta ba mai kwalliya ba. Wajibi ne idan kina son ki zauna lafiya ki zama mai tsafta. Muna yawan faɗan tsafta ba kwalliya ba. Kwalliya cin kuɗi ne da ita kuma ba a iya jure mata yau da gobe. Ita kwa tsafta arha ce Anty Lami, sai ki san wata da mayafi ya shekara 10. Amma yanzu malaman makarantar da in kika ɗauka ko fulin ne da shi da ɗan jan biro da bulu kullum a soke ya karkata hularsa. Wataran sai ya tsaya kayan sun bushe zai goge ya saka. Tsafta kenan. Amma kwalliya kin saka wancan rambaɗau, kin saka wancan rambaɗau. Wataran kina matar talaka ko kuma kina ƴar talaka, kin fito in kika kalli kayan da kika saka daga ƙasa zuwa sama, mahaifinku sai wata 2 bai samu kuɗin ba. To gobe wani fa za ki sa. Ga ƴar iskar kwalliya kullum aka ganki da kaya wai ba kya son maimaitawa. To mu koyi mata a koyi ado ba kwalliya ba. Sannan na biyar, ki kasance kamar baiwa a wajen mijinki sai ya zama miki bawa. Babu inda mace take iya shiga zuciyar namiji wallahi sai ta hanyar ta'azzama shi da zama mai gidanta. Shi yasa wani yake cewa idan kina so ki zama queen, ki mai da mijinki king.
Ke.
In kina so ki zama sarauniya, ki mai da mijinki sarki. Anty Lami, yanzu ɗan sarki ba sarkin ƙauye kamar na Zaria ba, irin sarkin birni na Kano.
Au kai ma?
A'a ba ruwa na to na janye.
A'a, a'a.
To idan ɗan sarkin Kano ya auri 'yar talakan Kano ta ƙarshe, ta zama sarauniya. Ba shi ne zai dawo talaka ba, darajar ta ce za ta ɗaukaka. To idan mace ta zama da kanta ba mijinta ya isa da ita na tsaye tsaye ko, to wallahi a baya ya sani ko bai sani ba za ta isa da shi. Yanzu bayan sarki sai su ce wa sarki kai ya hau dokin nan, wallahi haƙura zai. Amma a zahiri waye bawan, waye yake ba da umarni? Sarki ne. Amma a baɗinance kuma su suke juya shi. Yana juya su suna juya shi. Haka rayuwa take. So idan kika kasa mai da kanki baiwa a gurinsa, wallahi azim ba ki taɓa samun kansa ba. In ko kika mai da kanki wataran dan gudun wannan biyayyar taki ya rasa ta ko wallahi zai abin da yake so. Da yawan mata suna kaucewa akan wannan abin.
Kina na yanzu wani mutum, Allah ya ji kansa da rahama, in aka faɗa shi a gida aka ci man mutunci a waje, ya san an defeating, sai ya ce to a biyo mu kowa a je gidansa. Tun daga soro zai fara zage-zage, matar za ta yadda me ake cewa ne, taɓarya ta to waye taɓa ka, waye da bai san mutuncinka ba. Ya gama zage ita fa zai zage haushin kaza, ta lallashe shi ya koma ya zauna. Da matar ta yaji sai kusa haukacewa.
Ai dole wannan mulkin
Resting fire ɗinsa babu inda zai yi. To amma in ya to gidanki a tsaitsaye a komai, zai samu irinki da yawa a hanya ya aura. In kika fita ba za ki bar gurbi ba a rayuwarsa.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku.